Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi ne 28. Haɗirar ya shiga ya zauna, ya duba Abida ya ce, "Da izinin wa kika fito?" Mummy ta ce, "Ungwanan Sadam, kana shigowa zaka fara yi wa mutane masifa?" To da izini na ta fito, ni na ce ta zo. Saboda rashin hankali na damun ka, jiya ka san ka fita cikin ɓacin rai. Sai ka tafi abin ka wajen lallashin wancan matar, wato matar so ko? Kuma ta faɗa min har zagin ta yi. To mu dai kaf dangin mu babu mahaukata, sai dai idan ita ce mahaukaciya. In banda kai wawa ne Sadam ta shanye ka, shin mace za ta kira danginka da mahaukata ne kuma ka ci gaba da zama da ita? Ai ko za ka zauna da ita to lalle ka hukunta ta daidai da abin da ta aikata. Sannan ga wata kuma fitsararriya, na mamace za ka dawo? Kana yaron ka kai ta tara mata? A gaban ka ta wulaƙanta matarka amma ka kasa cewa komai sai ma haƙuri ka bata. To wallahi kar na ji kan na gani Sadam. Faɗa sosai Mummy ta yi wa Sadam. Sadam shiru yayi bai ce komai ba, ransa yana masa ƙuna. Mummy tana gama faɗan ta ya bar gidan ba tare da ya bi ta kan kowa ba. Abida ko ya shaida mata cewa daren da ta sake ta ƙara kai shi wajen mahaifansa da sunan ƙara, shi kansa bai san abin da zai iya aikatawa ba. Bayan wani lokaci, Malam Rabi'u ya turo mahaifansa aka gama magana. An saka aure wata 3 masu zuwa. Lokacin baba zai samu ya shirye-shiryensa a hankali. Lokaci yana karatowa, su samu ma ana ta hidima, duk wasu abubuwan da suka kamata ana yin su. Sadam ya ba da tasa gudunmawar wanda ya taimaka wa su baba sosai da wani abu. ‘Yan uwan baba ko babu abin da suka masa. Hakan ya nuna masa ba su sauka da fushin da suke yi da shi ba. A lokacin da suka ga ‘yan uwan Malam Rabi'u da ke suna da hali, baba ya sha maganganu don cewa suka yi baya aurar da ‘ya'yansa sai a masu hannu da shuni. Ya mai da yaransa jaransa. An fara gudanar da biki amma ba wata hidima suka yi ba, kawai walima ce. A garin za su zauna da mijinta. Tun da aka fara biki sama ma bata samu zama ba, sai da aka gama aka kai amarya ɗakinta. Bayan biki da kwanaki, Hindu wacce take biye da Halima ta fara zazzaɓi. Da farko sun ɗauka gajiyar hidimar biki ne, amma sai suka ga abin ba haka ba. Kemis baba ya kai ta aka yi mata 'yan gwaje-gwaje, daga nan aka ce malaria ke damunta. Magani aka rubuta mata. Abida kuwa har lokacin bata sake kai Sadam ƙara ba, don maganganunsa sun shige ta. Tana tsoron abin da zai aikata idan ta sake kai shi ƙara. Yayin da tsanin Sawama da yaran ta yana nan a cikin zuciyarta da Mumi, kullum gani take Sadam yana fifita Sawama a kanta. Yaran Sawama suna ta girma har sun fara tsayuwa, lokacin suna da watanni 8. Lokaci-lokaci sukan je gaida Momi, ba wata tarba suke samu ba, sai ma baƙaƙen maganganun da take rako su da shi. Hakan yasa sai ta ɗauki lokaci bata je ba. Kamar yau kusan wata 3 kenan bata je ba. Sadam ya ce da shirya zuwa gobe za su je su gaisa da Momi, ba ta jin daɗi. Washe gari tun da safe ta shirya, bai zo ba sai bayan azahar ana dab da za a yi la'asar da ke a gidan Abida yake. Sai da suka yi la'asar sannan suka kama hanya, kamar kullum sama ma sai ta taiwa Momi girki don ba ta taɓa zuwa hannunta haka. Tafiyar lokaci kalilan ce ta kai su gidan Momi bayan sun shiga kusan mintuna 30 suna jiranta. Shi da Sadam yana sauke sai sanarwa da Momi suna falo ya juya. Sai can suka fito, ashe har da Abida a gidan. Sama ma cikin girmamawa ta gaida Momi, Momi ta amsa a daƙile. Tambayar ta ta jiki, Momi ta ce, "Na ji sauƙi." Sannan ta ɗora da faɗin, "Ku ganin ku wato sai idan mutum yana ciwo sai a leƙo a duba shi ko? Sai tsawon watanni baki san da ina raye ba. Tunda ban ci daraja ta uwa ba yau gashi na ci darajar zazzaɓi an zo an gaida ni." Sun kai da kai sawo matai sai ta ji babu daɗi, wato ita Momi ko ba ta da lafiya sai ta yi bala'i. Abida da ke ta taɓi baki ta ce, "Momi, ai laifin mijinta ne, da ya nuna mata darajar ki ai da ba za ta yi ba. Ya nuna mata za ta iya taɓa kowa ta zauna lafiya, kin ga dole ta yi abin da take so." Momi ta ce, "Shi ba mara hankali ba? Idan uwarta ce ai ba za ta yi mata haka ba." Cikin sassanyen murya sawo mata ce, "Momi ki yi haƙuri, insha Allah zan kiyaye." Taɓi baki dai ta ce, "To Allah ya sa, dan ni ban sa aka ba, ai ba girin girin ba dai ta yi mai." Kullum da ke gaban sawo ma ta miƙa mata haɗe da faɗin, "Momi gashi." Hararar kullum Momi ta ce, "Menene wannan ɗin? Ba da yau ma abincin kika yi ba. Kullum baki da aiki sai girka abinci idan zaki zo gaishe ni? Ko kin gani da yunwa a jikina ne?" Dariya Abida ta saka ta ce, "Kai Momi, to ba a samu a gida ba yanzu an samu ana dafa caka. Shi ya saka idan za ta zo take dafa miki. Ta ɗauka kowa mana cikin halin yunwa." Ta bi baki Momi ta yi bata ce komai ba. Dan sai dai ta faɗa haka a fili don ta ɓata wa Sawama rai. Amma tana jin daɗin abincinta saboda ta iya abinci sosai. Hawaye ne ya fara zariya a kuncin Sawama. Momi ta ce, "Kaga yarinya? Au, kuka kike yi? Mijinki ya zo ya ce an miki ba daidai ba ko? Yau na ga makirci."
Ƙasa da kanta ta yi don ba za ta iya hana su saukowa ba. Yaran suka fara wutsul-wutsul suna son su sauka. Mummy ta galla mata rara ta ce, "Sai ki sauke su ai, tunda nan gidan ubansu ne, jikokina ne. Idan a wajen ki bani da kima, su jini na ne." Abida wacce idan ta ga yaran kamar ta mutu take ji bakin ciki. Ko dan kulawa da Mummy ke nunawa akan yaran ma ba so take yi ba. Ganin Mummy ta ɗauki yaron ya sanya ta tashi ta yi ciki cike da bacin rai. A ran da tunani take, me za ta yi wa yaran don ta samu sauƙi a cikin ranta. Suna falo har aka yi sallar magariba, Mummy ta dubi Sahuma ta ce, "Ni zan shiga sallah, ki ɗebi yaran ki shiga da su, ki maki sallah. Kake ba su yi min ta'adi don ƙiriniyarsu ta yi yawa. Bare ma shi namijin, ubansu ko bai yi ƙiriniya ba." Da murmusawa Sahuma ta yi kawai jin yadda Mummy take magana kamar wanda aka saka ta dole. Ko babu komai ta samu sauƙi a cikin ranta. Ko da Mummy ba za ta so ta ba, in dai za ta so yaranta, to alhamdulillah. Dokan su ta shige ciki da su, a ɗakin ta samu Abida, babu wanda ya kula wani a cikin su. Sau ma ta zube yaran, ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Hamdin yana ta wasansa har ya isa wajen Abida. Ya san kafar ta ya taɓa yana ƙoƙarin kai bakinsa. Ta sanya hannu ta ture shi baya. Dariya ya saka sai ya kama wacce take masa wasa. Ya ƙara zuwa wajen kafar ta ya saka hannu ya kama. A fusace Abida ta yi wulli da shi can gefe cikin jin haushin sa haɗe da zagin uwarsa. Hakan ya daidai da fitowar Sawuma daga toilet. Wata irin ƙara ya challa wanda ya sa Sadam da ke ƙoƙarin shigowa falo sauran neman ɗakin da yake jin ihu. Da gudu Sawuma ta ƙarasa wajen ta ɗago shi. Ya buga kansa jikin durowa sai jini yake yi. Gashi ya shiɗe harshensa haɓɓari yake yi saboda azabar da yake ji. A rikice Sawuma ta ɗago shi ta riƙe a jikinta. Ita kanta Abida sai da ta rikice ganin yadda jini yake zuba. Da sauri ta ƙaraso wajen ta kai hannunta za ta taɓa yaron. Sawuma cikin zafin rai ta bige hannun. Miƙewa ta da yaron a jikinta tana niyyar fita. Abida ta bi ta ita ma a rikice tana shirin ƙara taɓa yaron. Sawuma ta juya a zafafa ta wanke fuskar Abida da mari. Hakan ya daidai da shigowar Sadam ɗakin. Sawuma na kuka ta raba ta gefensa za ta wuce. A ɗimauce tsere ta ganin jini duk ya ɓata kayanta. Ga Hamdan da ke ta tsala ihu a hannunta. Hannu suka ya karɓe shi ya waje da gudu suka ci karo da Mummy wacce take shirin shiga ɗakin. Jin yadda ihun yaron yayi yawa. Gabaki ɗayansu suka wuce zuwa asibiti wanda Abida da aka bari a gida. Jinin ya tsaya, an yi musu ɗinki kamun uku a wajen. Sai aka rufe da bandeji. Ana gamawa aka sallame su. Sai da Sadam ya tarar rashin sawo makafin ta yadda aka koma gidan Momi da ita. Abida ku idan ta yi tsuru-tsuru, dawo wasu kawai take jira. Suna komawa lokacin Daɗi shi ma ya dawo, ana ta jajantawa. Daɗi ya ce, "Hayya aka bar haka ta faru?" Mummy wacce kamar tana wajen abin ya faru, ta ce wa Daɗi, "Ai yaron dama yana da iriniya. Kuma sai da na ce uwarsa ta kula da shi ta shiga ciki ta bar shi ya je jiwa kansa ciwo." Daɗi ya ce, "Subhanallahi. Sai ki dinga kula idan Allah ya baka yaro irin haka, taka tsantsan ake yi." Hawa yake zuba a fuskar Sawama. Sadam ya ce, "Ba na jin haka ne ya faru, Daɗi. Dan makamancin hakan bai taɓa faruwa ba. Sawama, ya aka yi haka?" Sawama wacce take kuka ƙasa-ƙasa ta ce, "Na shiga toilet yin alwala, fitowa na na ga Abida ta sanya ƙafa ta wulla shi gefe." Sadam ya ce, "Jikina ya bani haka, saboda na san Sawama da wuya ta yi zafin zuciya irin haka, ba tare da wani ƙwaƙwaran dalili ba." Mummy ta duba Abida ta ce, "Ya aka yi hakan ta faru? Ke kika ture shi?" Da sauri Abida ta girgiza kai ta ce, "Ba ni na ture shi ba Mummy, zuwa wajen yayi ya bige, ita kuma tana zuwa sai ta hau kaina har da mari na. A tunaninta ne na bige mata yaro." Ta yi maganar ne cikin rashin gaskiya, wanda Daɗi da Sadam sun fahimci hakan, amma Mummy son kai ya rufe mata idanuwa. A fili ta furta, "Mari, ta mare ki? Akan yaron dan tana hauka?" Daɗi ya ce, "Dakata. Kamar yadda ba nan ta ture yaron, haka ba nan ita ma ta mare ta. So a cikinsu mu ɗauka cewa kowa ya faɗi sarransa ne. A ba su a haka. Babu wacce zaki zauna akan maganar take wa ɗaya faɗa. Idan haka ne dukkan su haɗa su zaki ki musu faɗa. Ita ta wulla mata yaro, ita kuma ta mare ta." Ya nuna Abida, "Har inda kin san kin wulla yaron nan, ki ji tsoron Allah. Shi yaro ba a masa mugunta, dan gaba baki san wa zai taimake ki ba. Yaro bai san komai ba. Har inda ya tabbata kin ture shi, to tabbas baki kyauta ba. Don wannan abin ko ƙara ta kai ki mu ba za mu ga laifinta ba, dan kin yi ba daidai ba." Mummy ta ce, "Daɗin su ba fa a tabbatar da cewa ita ce ta ture shi ba, amma kana ta yi mata faɗa. Ita wacce ta mare ta, ai ita ma ya kamata ka yi mata faɗa, tun daga shashatin hannunta ya fito a fuskarta." Ta faɗi tana juyo da fuskar Abida, wanda take kumbura da marin da Sawo ma ta yi mata. Daɗi ya ce, "Kuma menene ita ta siya da kuɗinta, dan ni ba zan yi shari'a da take gaskiya ba. Yaro dai gashi ne yadda ta kasance da shi. Ai abin da ta tsantsar rashin kirki ne. Idan da kara ɗan Sadam ai nata ne. Sai ta rungume su hannu bibbiyu, ita ma Allah ya kawo mata nata." Abida sai tsuru-tsuru take da ido jin abin da Daɗi yake faɗa. Faɗa Daɗi ya ta musu sannan ya ce su tashi su tafi.
A lokacin Sawama ta miƙe ta ɗauki Hamida. Hamdan yana wajen babansa yana bacci, a mota ta jira shi ya zo. Suna shirin tafiya sai ga Abida nan ta fito, hararsa da mai watsa mata, ya ce, "Ba di mota ta ba, tunda zaki iya halaka ɗana, na san ni ma wata rana zaki iya halaka ni. Ki wuce ki tafi amma ba tare da ni ba." Yana ƙara faɗi ya ja motar sa ya bar wajen. Cikin kunan zuciya Abida ta bi su da kallo har suka wuce. Kuma wata cike da kuka ta shaida wa Mumi abin da ya faru. Mumi ta ɓata rai. Ta ce, "Ai ko me ke kika jawo? Ban san cewa rashin hankalinki har ya kai haka ba. Ki a kullum ina nuna miki da zaki ki ƙwace mijinki, amma da taɓarɓarewa al'amuranki yake yi. Sai ki je, ni yanzu ban san abin da zan yi miki ba. Ki tashi ki je gida ki ba shi haƙuri." Abida jiki a sanye ta koma gida. Sadam korar rashin sawa ma ya tsaya yi dan ya san tana cikin wani yanayi. A duk lokacin da ya kai ta gidan Mumi sai an samu matsala. Gashi wannan matsalar ta fi kowace. Duk kawaicin da take da shi, amma yau ya ga zallar ɓacin rai a tattare da ita. Duk sanadin faruwa hakan kuma Abida ce. Baya jin zai iya ɗagawa Abida kafa sai ya hukunta ta da abin da ta aikata. Sai dare sosai kafin ya bar gidan, ya bi Hamdan sai kuka yake yana shiɗewa. Ko bacci ya fara sai ya farka a razani ya saka kuka. Ya samu Abida a gida kamar yadda ya zato. Ina shiga ko zama bai ce, "Abida, ki tafi gidanku, ba zan iya da halinki ba. Duk da kika ji zaki iya zama da ni da matata da 'ya'yana cikin kwanciyar hankali sai ki dawo." Da mamaki Abida ta kalle shi ta ce, "Na tafi gidanmu? Na tafi gidanmu fa ka ce? Kai kanka ka san wannan zance ne, babu inda zan je." Sadam ya ce, "Tabbas sai kin tafi ko kin ki ko kin so." Shewa Abida ta ce, "Dan adam butulu, ko ka manta da bazan mahaifina kake rawa? Aikin da kake takama da shi kake ciyar da waccan talakawan da 'ya'yanka, duk sanadin mahaifina ne. Na san ba za ka iya rabuwa da ni ba saboda gobanka. Ko a baya da kaji ina cewa ka zaɓa ko ni ko wancan shashashan matar taka. Ina faɗin hakan ne don na san dole ka zauna da ni, don gobanka na hannuna. Babu yadda za a yi ka rabu da ni mahaifina ya baka a yanda kake yanzu. Dan so na san ita kake so, amma ni ce ƙarfinka. Dan idan babu kuɗi rayuwar ma kanta ba za ta yiwu ba." Ransa da ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, wato ita tana tunanin duk abin da take yi kuɗin mahaifinta ne ya saka bai rabu da ita ba. Cikin ɓacin rai ya ce, "Na sake ki saki ɗaya, ki fice ki tafi gidan mahaifin naki. Kuma aikin ma ajiye muku shi zan yi, ki ga ko za rayu ko aka san haka." Cikin faɗuwar gaba Abida ta ce, "Mene? Ka sake ni? Ka sake ni fa ka ce? Na shiga uku." Ta sanya hannu aka. Rike kafafunsa ta yi tana kuka, ya ja kafa sai ya kalle ta ya ce, "A inda kuma kika kuskure kika je gidanmu sai na ƙara akan ɗayan da na yi miki." Juyawa ya fice, gidan sama ma ya nufa. Ita dai ta garan sa ɓaci, amma bai sanar da ita abin da ya faru ba. Da ta ce masa ya koma can, ya ce mata ba zai iya barin su da yaro cikin wannan halin ba. Ran mahaifin Abida ya yi matuƙar ɓaci ganin yadda Sadam ya sako masa yarinya da daddare. Da sassafe ne maganin Mumi, ita ma kanta Mumi ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Tana gidansa Abida ya kira Sadam kamar ba zai je ba. Sai kuma ya je. Faɗa sosai take yi har sai da abin ya bashi mamaki. Dan tunda yake da Mumi bata taɓa yi masa irin wannan faɗan ba. Kuma a wajen ta sanya ya mayar da Abida. Ba da ransa ya so bai maida ta. Takarda ta miƙa masa, da mamakinsa sai ya ji ta ce, ita ma wancan ɗaya ka yi mata saki ɗaya. Ɗagowa ya jikinsa har rawa yake ya ce, "Mummy, me taimun da zan sake ta?" Mummy ta ɓata rai ta ce, "Ita ma Abida me taimaka da ka sake ta?" Girgiza kai ya ce, "Ki haƙuri Mummy, ba zan iya ba. Allah ba zan iya rabuwa da matata ba." Mummy cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Hanya ɗaya ce da za ta sanya na yafi maka abin da kai. Ita ma ka dawo da igiya auren ta bi kamar na Abida." Sadam ya ce, "Mummy, dan Allah, dan girman Allah. Ki mun rai, wallahi ba zan iya ba." Mari Mummy ta kai masa ta ce, "Saki ta, saki ta yanzu na ce. Ka sake ta saki ɗaya tal, ni zan riƙe takarda a wajena, ba lallai sai ka nuna mata ba. Ran da na wuce zan ce ka dawo da ita, amma dole sai igiya auren su ya dawo ɗaya. Idan ko ba ka ba to zan saka ka zaɓa ko ni ko ita. Har inda ita za ka zaɓa ka san sauran, dan yafe ka zan yi baki ɗaya. Ya zama ban taɓa haifa wani yaro mai suna Sadam ba. Wannan ita ce hanya ɗaya da za ka guje rabuwa da ita na har abada, ko rabuwa da mahaifiyarka na har abada." Duk abin da yake faruwa idan mahaifin Abida, amma ko alama bai da shi na hana Mumi abin da take aikatawa. Sadami dubi Mumi cikin tsantsan tashin hankali, ya ga babu alamun wasa a fuskarta. Cikin sarƙewar murya ya ce, "To Mumi, kin ma alƙawarin idan na rabu da ita ba za ki bari ta gale ta ɗin ba, ko ta san cewa na sake ta har lokacin da za ki ban umarnin mai da auren." Jijjiga kai Mumi ta ce, "Na ma alƙawari." Cikin mutuwar jiki Sadam ya rubuta saki ɗaya masawwama kamar haka: "Ni Sadam, na saki matata Sawwama saki ɗaya ba tare da ta aikata min wani laifi ba, sai dan bin umarnin da zai zame mana maslaha ga baki ɗaya." Ta bi baki Mumi tai bata damu ba idan ya ga dama ya rubuta cewa na sake ta saboda Mumi ta saka ni.
Karɓa takardar ta yi ta ce, "Tashi ka je. Kar ka sake nuna min fuskar ka har an da ni neme ka da kaina na baka umarnin dawo da ita. Idan kuma ka dawo da ita ba da izini na ba, to ban yafe maka ba." Miƙewa ya hau wani dishi dishi yake gani ya fice. Yana fita Abida ta rungume Momi tana faɗin, "Momi, kin burge ni wallahi, ƙara da kika yi masa haka." Momi ta ce, "Yarinyar nan ta tsaya min auye fiye da ta tsaya miki Abida. Duk ta bi ta mai da yaro sha sha sha." Sanya hannu Abida ta ɗauki leta ɗin ta ce, "Ni zan ajiye ta Momi saboda kashe bakin yarinyar nan." Momi ta ce, "Ni da ma babu amfanin da za ta yi a wajena." Sadam yana fita ya yi kuka a mota sai da ya ishe shi, ya tada ita ya tafi. Yana zuwa ya ce wa Salma ta haɗa masa kaya zai yi tafiya. Da mamaki ta ce, "Ya yi Sadam, tafiya haka kwatsam, wani abin ne ya faru?" Sadam cikin dauriya ya ce, "Haka tafiyar ta taso. Zan tafi ne kawai don babu yanda na iya." Salma ta ga yanayin sa wani iri, amma duk inda ta so ta tambaye shi ya ki faɗa mata. Ta shirya masa kayan a jaka, har mota ta raka shi. Sadam zai tafiya ne saboda ba zai iya zama da Salma wuni ɗaya ba cikin inuwa aure ba. Zai tafi ya jira har lokacin da Mummy za ta umarce shi da ya mai da matarsa. Ya tafi ya bar Salma akan kwana ɗaya kawai zai yi, amma yana fita ba da daɗewa ba. Daga alert na 700,000 a akawun ɗinta. A lokacin ta kira shi, amma bai ɗauka ba. Jikin daga baki ɗaya ya yi mata wani iri, sai take ji kamar akwai abin da yake faruwa. Sai dai kusan isa inda zai je kafin nan ya kira wayan mahaifinsa, yake sanar da shi cewa Mummy ta saka ya saki Sawwama. Dadi ya tambaye shi garin da zai je, ya faɗa masa. Sannan ya ce masa ya dawo zai samu muminsu, ita ma zai yi mata hukuncin abin da ta aikata. Yana gama faɗin haka ya ji wayar ta yanke, yi ta nema bai same shi ba. Ita kuwa Abida a ranar ta shirya ta koma gidanta. Hawa shi gari Sawwama na ta kiran wayar Sadam, amma ya ƙi shiga. Haka Daɗi ma. Dadi shi bai Mummy kamar bai san abin da ta aikata ba. Ganin bata da niyyar sanar da shi ya saka ya kira ta, ba tare da jan dogon bayani ba ya ce, ta je gida, duk ran da Sadam ya dawo da matarsa ita ma sai ta dawo. Mummy ta ruɗe take ɗima, haƙuri take bawa Daɗi amma ya ce ta kira Sadam. Idan ya amsa ta sa shi ya dawo da matarsa, sai ita ma ta zauna ba sai ta tafi ba. Idan kuma bai amsa ba, ta tafi sai ya dawo. Mummy ta kira wayar Sadam ya fi so 70, amma a ƙarshe ta yi kuka har ta gaji. Sun doshi shekara 30 da auren su ko yaji bata taɓa yi ba, gashi yau an kora ta gida gaba ki ɗaya. Har dare bata same shi ba, Daɗi ya ce mata kar ta bari dare yayi, gara ta tafi. Tana kuka tana ba shi haƙuri amma haka yi sai da ta tafi. Kwanan Sadam biyu da tafiya, saboda tana cikin wani hali na rashin samun sa. Nokin aka yi, ta tashi da sauri ta bakin ƙofa don a zaton ta Sadam ne. Ganin Abida ya sanya ta haɗe rai ta ce, "Me kika zo min gida?" Ta bi baki Abida ta haɗe da sakin murmushi, sannan ta raba ta gefen ta ta wuce. Sai da ta isa kan kujera ta zauna, sannan ta dubi Salma wacce ita ma ta jiyo, ita take kallo. Tsawon lokaci suna a haka, Salma a fusace ta ce, "Idan babu abin da ya kawo ki zaki iya fitan min daga gida. Bana ga rashin hankali da rashin imani." Abida ta buɗe baki za ta yi zagi, sai kuma ta yi shiru. Dariya ta sanya kamar wata mahaukaciya ta ce, "Au, gidanki? Wai gidanki kika ce? Labari bai iso gare ki ba kenan. A yanzu ni da ke matsayin mu ba ɗaya ba ne, kuma nan ba gidanki ba ne." Salma cikin rashin fahimta abin da take nufi ta ce, "Ko ma menene na ji, amma tashi ki fice. Na ɗauka kin da na sanin abin da kika aikata ne ya saka kika biyo sawu, ki ba da haƙuri. Ashe ba haka ba ne, rashin hankali ya kawo ki. To ba zan ɗauki rashin hankalinki ba. Don haka fice min daga gida tun wuri." Abida ta ce, "Sai dai ke ki fice, amma ba ni ba. Dan yanzu ni ce mamallakin wannan gidan da kuma wancan gidan, dan ni kaɗai ce matar Sadam." Salma ta ce, "Shi yasa nace kin fara hauka, don haka ki fita ki bani wuri." Au, wai baki yadda ba? Cewa Abida. Hannu ta saka a jakarta ta ciro wata takarda ta miƙa mata. In karɓa ta yi, Abida ta ɗage kafaɗa ta ce, "Baki iya karatun ba ne ina jin ku? To bari na karanta miki. Ni Sadam na saki matata Sawo ma saki ɗaya, ba tare ta aikata min wani laifi ba, sai dan bin umarnin da zai zame mana maslaha ga baki ɗaya." Sawo na ƙarasa jin hakan, ta isa wurin da sauri ta fusge takardar. Kuma abin da Abida ta karanta shine a rubuce a jiki, kuma tabbas wannan rubutun Sadam ne. Cikin rashin gaskata abin da ta gani ta juya ga Abida da kallon tuhuma. Abida ta ce, "Mijinki zaki kira ki tabbatar dan ni na gama aiki na." Wurga mata Sawo mata ta ce, "Shirinki ba zai taɓa aiki a kaina ba, kuma na san Sadam ba zai taɓa saki na ba har abada. Don haka ki tashi ki fita." Miƙewa Abida ta shure takardar gefe ta ce, "Ki ajiye ta, ki za ta yi wa amfani. Sannan please idan an tashi tafiya, kar a yi mana sata, dan na san kayan mijina ne ya siya." Ficewa ta bayan gama faɗin hakan, ta bar Sawo ma jiki na rawa. Tana fita Sawo ma ta ɗauki wayarta ta fara kiran Sadam, amma bai shiga ba. Ta kira ya fi so 20 duk baya shiga. Zama tai tana kuka. Abin da ya faru ne ya sa Mummy ta saka ya sake ta kenan? Ita da aka yi wa laifi kuma ita za a hukunta? A dake ta a hana ta kuka kenan?
Har dare sama ma ta kai tana kiran layinsa amma bai shiga ba. Washe gari ta ga zaman ba zai kai ta ba. Ta ɗauki yaranta da takardar ta wuce gida. Bayan sun gaisa da mama take cewa, wani abin ne ya faru na ganki da kin koɗe? Kuka sama ma ta saka ta ba wa mama labarin abin da ya faru. Mama ta zauna jugum ta kasa cewa komai. A lokacin ta kira baba ya dawo daga kasuwa, suka shaida masa abin da yake faruwa. Baba ya karɓi takardar ya karanta, sannan ya ce, na gode wa Allah da ya kasance ba laifin komai kika yi masa ba. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ki kwantar da hankalinki, ki shiga ɗaki ki huta. Sai ku je ki ɗebo kayan saka wanki mu zuba ido magan hukuncin Ubangiji. Sati guda yake nan da faruwar wannan al'amari, amma san wayar Sadam ba ta shiga. Mummy har zuwa lokacin tana gidansu. Lokaci lokaci sama ma tana neman wayar Sadam amma ba ta shiga. Har yanzu tana cikin damuwa. Dan gani take idan babu Sadam ba za ta iya rayuwa ba. Wani lokacin kuka za ta zauna ta yi ta yi. Mama takan rarrashe ta, wani lokacin kuma idan haushi ya cika ta sai ta bar ta ta yi ta kuka. Rannan maka ta shirya za ta fita kai Hinda asibiti, da ke jikin nata har yanzu. Ta shiga sanar da ita akan ta tafi, ta same ta tana rausar kuka. Mama ta tsaya akan ta tana faɗin, Hafsa, haka zami da ke? Kin takura kanki, kin hana kanki sukuni akan namiji. Idan babu shi ba za ki rayuwa ba kenan? Ke ba za ki ɗauki kaddara ki fawwala wa Allah komai ba? Shin wannan kukan zai sama miki mafita ne? To bari na faɗa miki. Ke yanzu uwa ce, ya kamata ki zama jajirtacciya. Sakin aure ba akan ki aka fara ba. Idan da rabuwa tsakani za ku koma wa aurenku. Amma kukan bai isa ya canza rubutaccen al'amari ba. Ki sa wa kanki salama, ki tsaya ki kula da yaranki. Su kansu sun rami, duk kin bikin fita hayyacinki. Shari hawaye sama mata ta ce, mama, ba haka ba ne. Ni rashin samun sa awaye ne abin da yake damuna, ka wani abin ne ya same shi. Mama ta ce, ki kwantar da hankalinki Hafsa. Insha Allah babu abin da ya same shi. Shi ma na cikin zulmin rabuwa auren ku ne shi ya saka yi nesa da ku. Ki ba shi lokaci. Insha Allah babu wani abin da ya faru da shi. Murmushin yaƙi sama mata sanan ta ce, fita zaki yanzu? Mama ta amsa da faɗin, yau ce ranar komawa mu asibiti da Hindatu. Yanzu haka ma tafiya zami. Miƙewa sama mata ta ce, bari na shirya mu je tare. Mama ta ce, ke ki zauna, ba za mu bar gidan babu kowa ba. Sama mata girgiza kai ta ce, a'a mama, mu tafi kawai, dan ni zaman nawa ni kaɗai ba zan ji daɗin sa ba. Mama ta ce, to kin tsaki fito kar mi latti. Miƙo mu wannan yaron da goya shi sai ki goyi ƴar uwarsa. Miƙa mata Hamdan ta yi, ita kuma ta shirya ta goyi Hamida suka nufi asibitin. Wasu gwaje-gwaje aka sake rubuta musu, sannan aka ba su ranar da za su kawo sakamako. Saboda ma duk ita ta jigilar biyan kuɗi da sauransu, sai da suka yi gwaje-gwaje sannan suka koma gida. Mama na ta mita tana faɗi, yanzu dai zuwa asibiti ya zama wahala, sai gwaje-gwaje kawai suke rubutawa. Yarinya tana ta jin jiki amma ba za su bata wani abin da za ta ɗan samu dama-dama ba. Wannan ai idan ya zo da ƙwarar kwana sai a rasa rai. Murmusawa sama mata ta ce, ai mama, idan ba a yi gwaje-gwajen ba, ba a san akan wani irin magani za a ɗora ta ba. Sai sun yi kafin su gane abin da yake damunta. Ta bi baki mama ta ce, Sun dawo gida a gajiye likis, bayan sun huta sama ta ɗora masa abinci. Bayan ta gama ta ci gaba da kiran wayar Sadam, amma ta ƙi shiga. Hakura ta da kira ta ajiye wayar, zuciya ta ciki fallar damuwa. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 29. Ku ci gaba kasancewa tashar tsakar gida, ku fila da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.